Assalamu alaikum. Wai me yasa Rasha ta yi amfani da Oreshnik, wannan makamin nata mai linzami wanda ta yi wa lakani da Oreshnik, wato makami ne mai linzami mai cin zangon kilomita 3,000, 4,000? Wato shi ba ICBM ba ne, amma kuma yana da mugun haɗarin gaske. Wato duk abin da ICBM zai shi ma zai, amma sai shi bai ba intercontinental ballistic missile ba ne, shi intermediate range ballistic missile ne. Wato zangonsa bai kai na ICBM ba, wato shi da cin kamar 3,000, 4,000. To a shi wannan Oreshnik ɗin, wato yana da haɗarin gaske, yana iya ɗaukan nuclear warhead, yana iya ɗaukan conventional warhead. Nuclear warhead shine makami na nuclear, sannan conventional warhead shine ordinary bomb, duk zai iya ɗauka. Sannan kuma yana da ta'adi, yana fasa kai. Sannan yana da multiply independently multiply rechargeable entry, wato yana da wannan system ɗin, wato daga wannan system ɗin ake harba shi, wato independently targetable re-entry vehicle, independently targetable re-entry vehicle. Wato makami mai linzami ne wanda za a harba shi. Idan aka harba shi, zai je, zai akwai wanda zai dawo, wanda zai kuma zai harba wani ya tafi, wani kuma zai dawo cikin system din. Sannan ya tafi zai fasa kai. Idan ya fasa kai, zai fasa kai ya kasu gida daban-daban, ya je kai attack inda yake so kai attack din. Yana fasa kai gida 40, yana fasa kai gida 50, fiye da haka, ya je kuma kai attack ɗin da zai kai. To a karo na uku Rasha tana amfani da wannan makami mai linzami mai haɗarin gaske wanda ake kira da Oreshnik, wanda ta amfani da shi a Dnipro a 2024, ba karamin ta'adi ba. Wannan shine a karo na uku wanda ta amfani da shi. This time around ta harba shi cikin wato babban birnin wato Ukraine, wato Kiev. Tambaya shine, me yasa ta yi amfani da shi a wannan karo? Ta ba ta yi amfani da shi ba, amma ta yi amfani da shi. Wato dalili shine wato Rasha so take ta tauna tsakuwa, tauna tsakuwa take. Wato Ukraine ta zame mata karfan kafa. Wato Ukraine, ina irin kudan nan, wato wanda Turawa suke cewa gadfly, wato irin kudan nan wanda yayo maka nan ka buge nan, yayo nan ka buge nan, yana yiwu yana abu nan ɗinka. To haka Ukraine ta zame Rasha. Rasha ta fi Ukraine ƙarfi sama ba kusa ba. Rasha a ƙididdiga na duniya ita ce ta biyu a mai ƙarfin soja, ta riƙe wannan kambu da daɗewa. To ita kuma Ukraine ita ce ta 20. So wato wannan wani wato harba wannan Oreshnik ɗin wato kamar tona tsakuwa ne Rasha ta yi again. Sannan kuma tana sending ma ita Ukraine message da kuma NATO da sauran ƙasashe message ɗin fa har yanzu fa tana nan. Wato ya je ya yi barna sosai a Kiev, wanda har an ga shugaban ƙasar wato Ukraine ya je ya yi survey, ya duba wurin, ya ce su ma za su mai da martani. To kar ku manta, abin da ya sa Rasha ta kai wannan attack din, akwai attack da ita Ukraine din ta kai kafin Rasha ta kai wannan attack din, inda Ukraine ta harba drone 500 a lokaci ɗaya, suka je suka kai wa wato Rasha ta'adin sosai, wanda ba taɓa ganin Putin ya shiga wani hali ba a lokacin da aka wannan harin, inda ya ce to a jira, su ma za su mai da martani. To wannan martanin da suka mai da, duk lokacin da Putin dama ce zai mai da martani, ku sani zai amfani da wasu makamai irin su Oreshnik, irin su Burevestnik, duk da ita ba a kammala Burevestnik ba. Akwai irin su Poseidon, shi kuma ta ƙarƙashin ruwa ake harba shi, inda zai je gabar kogin ƙasar ka, ya tada kogin ƙasar ka, ya haifar da igiyar ruwa, ya haifar kuma da gubar nukiliya. Akwai su Burevestnik, shi kuma wato makami ne mai laser beam, wato mai haske da sauransu, wanda ke duk zai amfani da su. To amma wannan Oreshnik ɗin dama is tested, wanda Putin ya kuranta shi sosai tun kafin ma amfani da shi, wanda yake kuma abu ne wato quite okay. Mun ga abin da ya a Dnipro, mun kuma ga abin da ya a Kiev a kwanan nan, ba a ƙaramin ta'adi yake ba. To makami ne wanda yake ɗauke da, zai iya ɗaukar nuclear, zai iya ɗaukar conventional. Sannan kuma zai za amfani da shi, dama an ƙirƙire shi ne for strategic nuclear. Kun san ita nuclear ta kasu kashi biyu: akwai strategic nuclear, wato akwai ita strategic nuclear, wato ita ce kamar irin su Oreshnik ɗin, wato an yi su ne su kai attack a wuri, za su yi barna sosai, amma ba zai kai inda shi ainihin nuclear idan aka harba shi zai wannan barna ba. To irin wannan shine abin da so shi Oreshnik dama wato intermediate range ballistic missile ne, yana da gudun masifa, sannan kuma yana da ta'adi, sannan yana fasa kai.
Wato yana rabuwa gida-gida, sannan kuma ana delivering din shi through wani system na delivery da ake cewa independently targetable re-entry vehicle. Wato wannan wani kimiyya ne, kololuwar kimiyya, wanda irin su Amurka da su Rasha da su China suke da shi na wato cilla wato missile. To wannan abu da ya faru kenan. Wato mun ga irin ta'adi da ita ma Ukraine take wa ƙasar Rasha. Mun ga wannan drone ɗin guda 500. Kafin wannan mun ga inda hatta robotics, wato sojoji na robots, tana amfani da su, tana amfani da wato robot vehicle wanda suke zuwa su yi ta'adi, wanda ke kunga ita drone technology ta canza salon yaƙi na duniya, wanda ke manyan ƙasashen nan duk sun koma su ma suna amfani da drone. Wannan ke mun ga inda drone ta taimaka wa ƙasar Iran, wanda ke ta antiyo drone ɗin, swarm of drone, kafin ka kaɓe, in aka antiyo guda 500, kafin ka kaɓe 500 ɗin nan, guda wajen 300 sun shiga sun maka ɓarna. Illar drone kenan. Mun ga su Shahed drone, kusan su kamikaze drone ne, wato na shahada suke, ba sa dawa da ka aika su za su je su yi barna su abin nan. To wannan shine wanda yake mun ga su ma irin Iran suna amfani da irin wannan technology din, wanda yana taimaka musu sosai. Banda missile din su, drone, Shahed drone din sun yi fice, wanda mun ga kanta Rasha ta yi amfani da wannan. To wannan abu da yake faruwa kenan ya isa wato ita wato Rasha ta yi amfani da wannan Oreshnik din ta kai wannan attack din don ta tona tsakuwa, sannan kuma ta nuna wa Ukraine ga abin. To ita kuma Ukraine din ta ce ita ma za ta mai da martani, wanda ke mun ga kwanan nan yadda abubuwa suke ta wato afkuwa a wannan ƙasashe guda biyu, kamar za a sasanta, kuma sai can sai kaga abubuwa sun barke kamar wannan da aka gani.